Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin haske, annabin rahama, ɗan fadar la ilaha illallahu bin Abdullahi Rasulallah alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset awa 500 kullum ba ana faɗa ba ne don an wa annabi, a'a, ba wani mutum wanda ya sai sauke haƙƙin annabi a kansa. An gane ko? A'a, Allah ne a Ƙur'ani ya ce, wala in shakartum la azidannakum. Idan na muku kyauta kuka gode wa kyautanmu, Allah ce sai in ƙara muku wata kyautar. To Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana albarka ba, Allah bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali. Tun farkon duniya har ƙarshenta ba a taɓa samun wani mai asali kamar Annabi Muhammadu ba. Kowa asalinsa yankewa yake ba da na manzon Allah. Shi nasa tun daga farko har tsaki har ƙarshe. Ai kaga koyaya, amma godewa Allah ba ya ce wala in kafartum inna azabi, idan ko ne muku kyautar, Allah ce kuka bijire ba ku ganta ba, wallahi al'azimu. Shi sa nake gaya muku wannan abin da muke ta faɗa na manzan Allah, muka samu wasu kuma suna cakuɗa abin. To mu tsaya kawai mu gode wa Allah. Duk wanda Allah i bar shi a hanyar annabi, to i gode wa Allah. Wani fa ina nan shi illa annabin yake so ya faɗa. Akwai bala'in da ya fi wannan? Allah ima kyauta ya ce idan baka gode ba, inna azabi la shadid, azaba ta ba kyau. Shi sa mu godiya muke yi. Kuma Allah ya ce wa amma bi ni'matu rabbika, ba laifi ya habibi Rasulullah, ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne a gare ka. Na sha gaya muku, annabi baya iya faɗa, ya tara ku ce ku zo ga ni'imar da aka yi muku. Ko ba za ku karanta Qur'ani ba? Ba za ku karanta siyar nabi ba? Tarihin manzon Allah, ka ga irin darajoji da gwalagwalan rahama da albarka da ni'ima da Allah yake zazzaga wa bawansa Annabi Muhammadu. Ba nan ake so a gani ba? Sai ya fito ya ce da mu kaza ne. In mu ɗan halal ne, duk ɗan halal zai girmama manzon Allah. Duk ɗan halal, in dai ɗan halal ne, abin da annabi ya ma, wallahi tallahi ba ma sai an ce faɗa annabi ba. Sai ka yi taro ka ce kai ni fa ɗan halal ne, ina ɗan wuta, annabi izaro ne ce ga hanyar aljanna. Ina jahili fitik, ya ce ga hanyar ilimi, ga Qur'ani, ga hadisi. Ina karkace, ya ce a zo ga imani. Wannan ima wannan abun ba za ka kula shi ba? Ko ba za ka kula shi ba? To kullum abun da ake so da bawan Allah irin ka kula mai annabi Muhammad ya ma, kuma saboda shi mai Allah yi maka, saboda shi Allah ya ma komai, ba haka ba ne? To shi sa ƴan uwa wajibi ne mu a matafiyar mu ta masoya manzon Allah, ba kowa a gaban mu daga annabi sai sabon annabi sai Ahlul Baiti, an gane, sai darajojin matan annabi Muhammad, sai dakarun manya-manyan waliyan Allah wanda suka ciro Ƙur'anin ma daga wajen tabi'i tabi'ina har ka zo ka samu a bakinsu. Yau mutum in ɗan halal ne ya isa ya ɗaga ɗan yatsa akan Shehu Tijjani, ya isa ya ɗaga ɗan yatsa akan Sidi Abdulkadir, ya isa ya ɗaga ɗan yatsa akan Shehu Ibrahim, ko ya isa? Waye kai? Shi sa ni in za ku bi tatawa duk wasu masu abun nan dama Kuɗi suke nema.
Gaskiya ne.
In ba su taɓa gidan annabi ka la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wannan kuɗi Allah wadaransa.
Amin.
Wannan ɗaukaka Allah wadaranta. In dai ɗaukaka sai na taɓa janibin annabi zan samu, Allah kakka ban ita.
Gaskiya ne.
To me amfanta? In dai kuɗin nan sai na taɓa shashin manyan bayan Allah zaka ban, Allah bana so.
Gaskiya ne.
Allah wadaran wannan kuɗi.
Gaskiya ne shi.
Duk wa'annan da suke abun fa dan a san su ne.
Gaskiya ne shi.
Ka tsaya kai karatu mana. Ka faɗa abin da ake so, ba sai a san ka ba.
Gaskiya ne shi.
Sai an zo an faɗi abu na annabi wanda Ƙur'ani ne ya faɗa, ba kai ba ne, ba ni ba ne, ba wancan ba ne, ba wancan bace. Kai kuma sai ka tafi lalubo ya za a ka tura wannan abu. To Ƙur'ani zai turu?
Na.
Inda Ƙur'ani ba zai ta'u ba, haka annabi Muhammadu ba zai ta'u ba.
Sallallahu alaihi
Haka kuma Allah ba zai ta'u ba. In ukun nan zaka iya ture su, to bismillah.
Na'am. Ɗaukar tafiya.
To ai gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Shi sa to ƴan uwa, kullum abin da nake cewa, shi annabin nan da ka gani, Allah subhanahu wata'ala ya tsara masa abubuwa kala-kala daban-daban, wanda wannan abin da Allah ya tsara wa annabi Muhammad, duk wanda isa ke yi ganganci a kansu, Allah sai ma ganganci.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In kai wa Allah ta'addanci zai ma. Wallahi in ka fanɗare ma zai fanɗare maka.
Ɗaukar tafiya.
Ai duk Qur'ani ya gaya mana, ai abu ne a rubuce. Allah subhanahu wata'ala, kamar inda mu muka sani a rubuce, an gane?
Na'am.
Allah sa ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Baka ba ne? Allah ce lalle mun aiko ka. To fa tsaya ka je aiko annabi da aka yi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allah ce lalle mun aiko ka mubashiran, kai bushara ga al'ummaka da aljanna.
Na'am.
Duk Qur'ani ba wani wanda Allah ya tsame a cikin annabawa, manzanni ko mala'iku ko manzanni ya ba shi gwalagwalan daraja ake cewa ga yawa al'umma kamar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zama musu mai bishara da aljanna. In sun yi kaza za su samu aljanna, in sun yi kaza aljanna. Annabi buɗe hannu ya ka ya ce ku toga aljanna, mai rabo sai to, ban rabo sai ya tsaya.
Muhammad. Zan Allah. Gaskiya ne.
Wa nazira, Allah ce kuma kai musu gargaɗi da wuta.
Na'am.
Ka ce kar ku saba Allah, kar ku taka doka Allah, aiwa Allah biyayya, a ga girman Allah, a ga isa Allah, a ga buwaya Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ya kirkire ka babu kai, ya baka ci, ya baka sha, ya ma sutura, ya baka ido da kake gani.
Na'am.
In baka da idan, in za a baka shi nawa zaka siye shi?
Ah.
Ya ma kunnen da zaka ji, in baka da kunnen aka ce zaka biya ka jiya, nawa zaka biya?
Na'am.
Hancinka wannan da zaka shaƙi ƙanshi, a ce baka jin ƙanshi amma ga hanyar ƙanshi, nawa zaka biya?
Na'am.
Bakinka da kace samun test a bakinka, ka ji ɗanɗano, ka tauna abu da haƙorinka, dan Allah ka duba ka ni da Allah ima nawa ka biya shi?
Babu.
Duk abin da ka sa sai ya gaya ma tsarin wannan abinci. Allah ne sarrafa ma wannan harshen, ya sarrafa ma maganar da zaka yi, sannan ya ɗau ƙwaƙwalwa i baka ta ilimi, shi Allah ya baka hannu na taɓe-taɓe da riƙowa da bayarwa.
Na'am. Na'am.
Allah duk yi maka idasa maka zuciya, ya tsara ta inda take, ya sa ma ƙafar tafiya. In baka da ƙafa nawa zaka biya Allah? Takalmi nawa kashe? Kalli wallahi kalli tafin ƙafarka.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba haka yake ba?
Gaskiya ne.
Amma silifa nawa zaka sa ya siɗe? Amma wallahi ko baka da takalmi haka take tafiya, wannan kwalitin da Allah ya mata haka za ta zauna.
Saka da alkhairi.
Nawa ka biya shi? Kwakwalwar ka ba ta ja? Kai ba baiwa Allah ya maka ba? In aka ce za a tona baiwar da Allah ya ma gwalagwale, ka isa ka biya?
Babu.
To in Allah iwa bawansa wata baiwa, tsaya ka ce Allah na sallama. Ba shi ke komai ba ne? To shi ike zaɓa, ice na zaɓuwa ne a bayina. In yi wannan zaɓen, na sha gaya ko kafiri ne, sai aka bi shi.
Gaskiya ne.
Ka bar kafirin sa buɗe, ka bi biyayyar da Allah ya ce ai masa.
Na'am.
Yanzu ba a yi shugaban ƙasa kafiri ba, sai ka ƙi binsa.
An yi.
Kana musulmi dole ka bi shi, ba ka ba ne?
Haka yi.
Shi Allah ina ma ya ce ku zo ku bi shi.
Gaskiya ne.
Yanda kake bawa na haka ke bawa na. Kai na ganar da kai wani abu na shi ko ban ganar da shi ba, amma na ce zan ba ku duka a duniya, kowa zan iya ba shi. Ya ba shi, ice zo ka bi shi. Ba ka bi shi ba?
Dole.
To yaya kuma a annabawa Allah itato iwaro ka ya ce ga wannan ba kamar sa, kai ma kuma al'ummarsa da za ku bi shi ba kamar ku al'ummatai.
Na'am.
Ba ni'ima ba ce?
Ni'ima.
An ce an halicci Allah, an halicci mutane dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya fito ya ce a ai ba shi ba ne, Adam ne. To mu a tsarin addinin musulunci, kwanan ba yana da iyaye ba, su suka halicce mu, ba sila ba ne.
Na'am.
Idan kuma aka ce yanzu da Allah ya ce wada'iyan ila bi iznihi, zai kira, an gane, zuwa ga Allah, amma da izinin wa zai kira? Izinin Allah.
Na'am.
In ka bi annabuwa ka bi shi ya aiko shi.
Allah.
Da ƙara lafiya.
Sai ya ce masu mai wasu rajan, kai fitila ne,
Munira.
Manzon Allah.
kai haske ne. Wannan ba haske ba ne, amma sunanta fitila, amma haske ne ai.
Na'am. Na'am.
To ajiye jikinta, ɗauko mun hasken. Haka annabi Muhammad yake.
Na'am.
Muhammad.
An ce wasu rajan fitila ne, to ai ɗauko me ya ba ta sirajan ɗin hasken.
Na'am. Gaskiya ne.
Ita wannan ɗan abun aka jinjingina mata, ko ba haka ba? Amma an ɗauko zallan me ike haska haske ne, to ciro min shi.
To.
Sai Allah ce munira, hasken ma na muniran ya fi rana, ya fi wata,
La ilaha illallah.
Na'am.
Na'am.
ya fi taurari, shine muniran.
Na'am Muhammad.
Allah ice kuma ma fitilar ice munira wacce ta haskaka ko'ina.
Na'am.
Wannan hasken shi ma Allah ta haska shi.
La ilaha illallah.
Kaga dai shi yayi ta ko?
Na'am.
To ta haska shi.
Gaskiya ne.
Ka san dalili?
Na'am.
Tun da duniya take ba a taɓa sanin Allah zallan Allah ba sai a zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ba a taɓa sanin wani annabi tatacce fitacce a duniya ba sai a zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu
Aka san shi Annabi Muhammad.
Sallallahu
Shi tallata Allah duniya ta karɓe shi.
Muhammad.
Ba Allah ne ba shi ba?
Allah ne.
Duk annaba sun yi, na sha gaya muku.
Gaskiya ne shi.
Duk annabawan nan ai sun tallata Allah.
Na'am.
Ba a siya ba.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne shi.
Ba a siya ba.
Ƙara lafiya.
Ko an siya?
Ah.
Eh, sun tallata Allah, sun yi ƙoƙari, sun yi ijtihadi, sun yi haƙoƙan shiru.
Gaskiya ne.
Amma Annabi Muhammad idan ya zo ya kiran shi fa annabin gwagwarmaya ne.
Manzon Allah.
La ilaha Muhammad.
Billahi na gaya muku a shekara 23 i musuluntar da duniya ita tafiyarsa.
Allah saka da alkhairi.
La ilaha
Annabin can ya shekara 1000 ba a karɓa ba. Wancan shekara 700 ba a karɓa ba. Wancan shekara 950 ba a karɓa ba.
Na'am.
Annabi Nuhu shekararsa 50,000 haka Qur'ani ya ce ba a karɓa ba. Shi ya zo a shekara 23 ya ba mu Allah ya tafiyarsa.
Manzon Muhammad.
Ba za a faɗe shi ba. Kai sai an ma gaya maka.
Na'am.
Duk wata daraja an ta zo ta kan annabi wai sai ka ga mutum musulmi ne. Amma ni bana mamaki, ka san dalili?
Na'am.
Jahilai ne.
Gaskiya ne shi.
Ka san shi sanin annabi fa daban.
Na'am.
Gaskiya ne.
Saninsa shi kansa annabin daban. Na taɓa gaya muku, wallahi ba alfahari ba, ni na san annabi.
Ga hujja. Na'am.
Sallallahu alaihi
Shi kuma ya san na san shi.
wasallam.
Shi sa ga duk waɗannan da za su yi wannan maganganu ko ba san annabi ba ne. Ka ji mutum wai ya ɗauko wani abu wai yake so ya goga annabi da an ce ga ai ba nan ba daraja ba ce, a'a. Kai ka bashi? Ba Allah ne ba shi ba?
Allah.
To mu kan ya waye
Mun gode.
Saka da alkhairi.
akan annabi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Shi sa tila dole in an ce annabi haske sai a ce to ai yanzu Adam taɓo ne, ba taɓo wani?
Na'am. Na gode.
Amma taɓan ne?
Na'am.
Kai ba mani ba ne?
Na'am.
Mani ne?
Na'am.
Kai yi kima yanzu.
Allah.
To mutane ba su da ganewa, wani ce annabi haske ne sai su yi ta dama dama, to taɓo ne kala 11 na taɓa gaya muku.
Gaskiya ne.
Na'am.
Na'am.
Allah ya ƙirƙiro shi, amma da ita kuɗa shi sai ya koma kala ɗaya ja.
Mm.
La ilaha illallah.
Allah ya ce da mala'iku wannan taɓon guda ɗaya ne, kala 11 ne, kuma duk irin rayuwarmu haka Allah ya zuba masa.
Mm. Mm.
Aka sa ɗoyi a taɓan, don cikinmu zai ɗoyi, za ka yi ba haya za ka fitar.
Mm.
Allah sai ware wasu wanda su in sun yi ba haya ma ba za ta ɗoyi ba, kamar annabawan Allah ba ma a ganin tsugunansu.
Na'am. Mm.
Na taɓa gaya muku annabi Iliyasa fa biyo shi mutane suka yi, suka ce wannan annabin ya yi can an ce zai je tsuguno, ba mu je mu ga kashinsa. Annabi Iliyasa da ije ya tsuguna ta da aka tona sai ga gwal dunkulele
Mm.
La ilaha illallah.
su huɗu shine sanadiyar kuɗin su.
La ilaha illallah.
Wannan annabi Iliyasan ka haɗa shi da kanka.
Babu.
To Allah ne ya zaɓe shi, ita ce shi, duk annabawa haka suke.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba wani mutum da ya ce ya je annabi ya tsuguna, kowane annabi ne wai ya tashi wai ka gaba haisa, ƙarya kake.
Gaskiya ne. Lafiya ga wuce.
Fa annal ardu, ita ƙasar nan bala'ahu sai ta kot sai ta haɗe shi, haɗewa take ita ƙasar.
Na'am. La ilaha
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Kai ne naka.
Ƙara lafiya.
Wallahi to wai ai dan Allah ya bambanta ku da annabawan.
To Annabi Muhammad an ci haske ne, ga wancan taɓo ne
Sallallahu alaihi.
Na'am.
a ciki Allah ya saba gishiri, ya sa ma sukari sukari, ya sa ma kanwa kanwa, ya sa ma zartsi, ya sa ma bashi bashi.
Na'am. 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 Mm.
Na'am.
Babbakin ka kwana 7 ba wankewa kai kallo.
Ya saka da alkhairi.
Bashi in ka magana kusa da haka za ka yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba zai haka ba? To an sa wannan bashin. In kana wankewa ne raguwa yake ba fita yake ba, saboda da shi aka halicci bakin naka.
Mm.
Baka isa ka fidda wannan bashin na bakinka ba.
Na'am.
An riga an kirkiro bashin a bakinka, amma sai aka ce ga 'yan tsafta.
Mm. Na'am.
Ka sa ka wanke da toka ko da yashi ko da gawayi. To yanzu ga zamani ya zo, ga makilin nan.
Gaskiya ne shi.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
In yana wari samu alimin.
Na'am.
Hammatarka tana wari samu alimin goga ta daina.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
In baki ne yake wari kuskura alimin sai ka ji ba an ɗauke ma warin.
Na'am.
Na'am.
Ai shine kat.
Mm.
Ko za ka yi makilin kuskura shi ya sa ƙwarin haƙori ya ɗauke ɗoyin da warin na haƙorin.
Na'am.
Alimin ɗin nan wanda za ka sa a baki ka juya hanka ya dare. Ba shine alimin ba?
Na'am. Shi ne ba.
Ka ji ba?
Gaskiya ne.
To amma Allah subhanahu wataala ya ce ijefa annabi Adam rai. Ice da mala'iku za mu canja shi, in ya canja ku yi masa sujada. Suka faɗi goshinsa a ƙasa. Shekarar mala'iku 30,000 a gaban Adam goshin yana ƙasa. Mala'ikun nan wai Allah suka yi wa ko Adam?
Allah.
Ba Allah suka yi ba?
Allah.
Wa ya ba su umarni?
Allah.
Fasjudu li Adam. Ba sajadu illa da biƙibin Adam.
Iblis.
Me suka yi da Allah? Bata suka yi.
Gaskiya.
Akan Adam Allah ya kori shaiɗan.
Gaskiya ne.
Tun ba Adam shaiɗan yake.
Gaskiya.
Amma da Allah ce bi shi kaki sai baje shi.
Gaskiya ne.
Billahi allazi la ilaha illa shekarar shaiɗan 30,000 a duniya ina bauta Allah. Ran da Allah ce fasjudu li Adam, ku gaida wannan taban. Sai shi yake ganin a'a tabo ne fa. Yo ka ga Allah tabo ne. Allah ga ka ba Allah sani ne?
Ina.
Ba shi kirkiro ka yi kirkiro shi ba.
Gaskiya ne.
Amma ƙarshe da yake ba ai kore shi. Illa iblis aba wasta kamar mai Allah ce wa kana minal kafirina, muka mai da shi kafiri.
Mm.
Wai wanda ikibin Allah, Allah ya ce bi ni ce ba za a yi ba. Shine fa matsayinsa. Allah sa jagoran masu sako a sama haka a duniya. Ba a taɓa kafiri a duniya da sama kamar shedan. Saboda me ya ja da Allah? Shi ba gashi ga Allah suka interview. Yi ce ba za a yi ba. To yaya? Dan Allah ka ji maganan nan. Kai dan adam ba ka wa shi a gabansa ne Allah ya jefo ruhi. Adam ina taɓo canja. Na biya muku ya zama nama tsoka kashi gurin guntsi tantakwashi majina jini farce fata gashi sunku.
Allah.
Allah ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin. Shi kenan maganarsa ta ƙare algafa ta mala. To yaya muna da wa'annan karatuka yanzu ka je ka ce da asalin Adam taɓo ne? Amma Qur'ani sai ce mana na kun bai kuni ne, amma da taɓo aka yi shi.
Gaskiya ne.
Karatu ga hujja.
To dan an ce annabi na haske ne, wai ai mutane Allah ya gane da mu ilimi.
Amin.
Ka san fa ganewa ce fa, wasu ba sa gane karatu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Haka ne ko ba haka ba ne? Kalakal insana min salsalin kalfakiyar wa kalakal janna min marjin min nari.
Ga karatu ga hujja.
Shi aljani da gudan garaushi Allah ya halice shi.
Mm.
Amma kaga yana ci, ce ne ɗaya, yana sha, yana aure, yana haihuwa.
Na'am. Biyu.
Amma wuta ne. Ya aka yi wuta ta koma haka? Kai baka da ilimi?
Gaskiya ne shi.
Kawai sai ka takura iliminka a guda da an yi magana ka annabi ai ba haka ba ne, to sai an yi wannan zai zama daraja. Haka ne mana.
Gaskiya ne shi.
Ba daraja ba ce?
Daraja.
Daraja. Yanzu wutan nan ba ta da albarka a gunka. Tana da albarka a gunka, tana da daraja.
Na'am.
Za ka dafa abinci ko ba ka dafa?
Dole.
Eh, amma wuta ce ai, makiyarka ce amma ko mai albarka a gunka. Allah da ya kirkira ibaka ya san amfaninta a gunka. Ba ta da amfani? To ka ce annabi ba zai amfanar da kansa ba bare kai.
Ya su Na.
Mun ji. To ka ji wannan bala'i.
Tsare mu.
Ka fito ƙarara. Ka ce annabi ai ba zai amfana da kansa ba bare kai, ba zai amfanar da kai, shi ma ta kansa yake. A'udhu billahi.
Ya shi.
Musulmi? Musulmi?
Tsare mu.
Haba malam. Ba dole mu tashi ba.
Na'am.
Kawai malam mutane ba sa fahimtar karatu. Mu da Allah yanzu ba ni sunansa Annabi Isa dan Maryam. Iska ce fa Allah ya ɗauko ibe jibje kaka jefa mata. Yadda ya je cikin ta za mu ce zama Isa. Amma iska ne.
Da ake cewa ruhullah, ai ba ran Allah din ba ne. Amma a fassara in na zo na ce da kai ba na son shara, fassara mu ruhullahi, sai ka ce ran Allah ne. Allah rai ne da shi?
Ba.
To matacce ne?
Na.
Bayi da rai?
Allah ya taya mu.
To kawai baka san karatu ba malam.
Na.
Kawai mutane sai su dunkulo maganganu su ce kaza, su me yasa suka rikice mutanen Isa ai kan irin wannan ne. To mu al'umma Annabi Muhammadu, har da Allah ya tsara ikiyaye zuciyarmu, ikiyaye harshenmu, ba ma shirka da shi.
Sallallahu alaihi.
Su wancan makalli. Amma kai da aka yi mata goma shi ma sai dai kai mai yabo, kai masalati, kuma duk abin da za ka yi ba kai kai ba, Allah ne in nuna ma ice yi, ba kai kake masa ba. Ba za ka maimaita abin da Allah ya ba?
Dole.
Me amfanin karanta Qur'anin? Ai ba shi da amfani karanta Qur'ani ba ka aiki da shi.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu mu da me aka yi mu? Da mani aka ce.
Gaskiya ne.
Qur'ani ya gaya mana min ayi shay'in khalaqa. Wai kai mutum, Allah ce da min kalace ka ne, sai ce min nudufatin, daga digon mani khalaqahu. Allah ce na kirkiri mutum fa kaddara na yi shi yanda nake so, yanda nake so. Allah ya ce haka ya fito. An gane? Mani ne na kugun namiji da mani na ƙirjin mace suke haɗuwa. Allah ya cakuɗa, ya cakuɗa, ya cakuɗa, sai ya ce da mala'ika, ya ce shiga mahaifas, ɗauke shi ka riƙe, ka ji gwaninta Allah. Mala'ika yanzu ko kamar zakara aka ce shiga mahaifar mace, za ta yi nutsuwa?
Na.
To Allah wallahi, amma da yake Allah ne ya ce shiga, sai ya shiga kamar kuda, bai kai ma kuda ba, ko manin yayi dubunsa, amma ka zai damƙi maniyin ya rinka juya shi a hannunsa, ina sarrafa shi, yana jagwalgwala shi, sai kwana 40 da ya buɗe sai ga ya canja kala.
Na.
An gane? Ya yi takab takab, ya koma gudan jini jini. Ya rabbi, sai ya ce ci gaba, mu za mu yi abin da muke so, kai dai mun baka umarnin kawai ka riƙe mana shi.
Gaskiya ne.
Shi ne dan Allah ka ji gwanin ta Allah. Malam, mutane ba su fahimci Allah ba.
Na.
Kawai sai su ta surutai, duk maganar ka sai akan manzo Allah alaihi salatu wassalam, sai darajar da Allah ya bashi ita ce abin inkari.
Sallallahu.
Yanzu wannan ba gwaninta Allah ma ba?
Gaske.
Ya jagwalgwala, ya juya juya kwana 40, sai ya buɗe, sai ga ya murgatan gudan tsoka. An gane? Allah ya ce ci gaba. In yi ci gaba sai ya koma kamar kan kifi sadin. Ka gane? Allah ya ce ci gaba, 40 mai zuwa sai ma dai kamar ɗan tamulo, kamar kadangare irin jangwalin nan, haka ike a cikin mace. Sannan Allah sai ya sarrafa shi. An gane? Wannan jelar sai ta koma farji. In namiji ne Allah ya, in mace ce Allah ya mai da ita mace. Kafafuwan nan na kadangaren mai kamsu kamar kadangaren nan sai a mai da su kafa, na gaban sai a mai da su hannaye. Allah ya tsara ka kuma yanda ike so haka za ka fito. To kai ba ka da tunani.
Na.
Allah ya yi ka dan ya ce yayi wancan kaza, ina kai ina jan wannan abu ka ce ai ba haka ba. To me za ka gaya mana? Qur'anin yana hannunka, yana hannun mu.
Gaskiya ne shi.
Bayan mun riga ka sake mun danke shi a hannu. Allah Allah wallahi mun riga mun ɗauke shi, ba ka da wata hanya da zaka bi da mu. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
To shine Allah ya ce min nutfatin khalaqa, daga digon mani muka halicce shi. Hadisin manzo Allah sai ya gaya mana tun yana gudan jini ya koma gudan tsoka, ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Allah ya turo a busa masa rai.
Na.
Sannan a umarce shi da kalmomi guda huɗu. A rubuta arzikinsa, a rubuta kuma dan wuta ne ko dan aljanna.
Na. Na.
Allah ka sa mu duk yan aljanna ne.
Amin.
Shi sa duk wanda yake faɗar wani abu mara kyau akan annabi, wannan mala'ikun da masu rubuto dan wuta ne. Wallahi ai shaida ai. Ha ya Allah kai yi ma baiwa baka yadda an wa annabi, annabin annabawa, manzan manzanni, mai daraja ta ƙololuwa a fadar la ilaha illallah, da shi zaka ja.
Na. Alhamdulillah.
Haɓa malam, ai wani karatun ma Allah ka raba mu da shi.
Na'am. Amin.
Dan wani karatun ka san kukumi? To kukumi ne wallahi.
Gaskiya ne.
Kai bai ishe ka ba kuma ka zo ka hargitsa mutane.
Gaskiya ne shi.
A ce duk karatu in kai akan annabi sai an yi faɗa da kai. Wannan wani irin karatu ne? Kai wannan karatu bai ba.
Na'am.
Saboda Allah fa. To gashi wanda Allah yake faɗa fa. Dan Allah ka ji. Har ta kai Allah subhanahu wataala ya rene ka a cikin mahaifa. Har ka fito ta inda ba ya karju min bainin sulbi, ta inda ba a ganin zaka fito.
Wa
Allah ce zaka fito ta tsakanin ƙashin ƙirji da ƙugu. Allah ya ce mu buɗe farjin mu fito da kai ta inda ba a ganin za. Allah ce ta nan zan fito da kai. Kuma ka fito kuma ka rayu. Ba ka ake yi ba.
Gaskiya ne shi.
Haba malam, mutane malam ga karatu sai su zubar da shi ba, su ta lalube lalube.
Gaskiya ne shi.
Na'am.
Ai Qur'ani ya gama komai, ya ɗauko can ya gaya ma, ya ɗauko nan ya gaya ma, ya ɗauko nan ya gaya. Yanzu wannan an ce tabarji za yi, ba zai da ba dan ana yi ba.
Gaskiya ne.
Amma Allah ce ta nan muka tsaro, ta nan zaka fita. To ya zaka yi kuma ka zo ka fitan baka san komai ba? Allah ce har mu sanar da kai wani abu. To kuma har kana da iko duk wani wanda kaga ya san ilimi ta hanyar annabinsa isa ne, kowa shi.
Na'am. Na'am.
To kuma an gane?
Na'am.
To ka ji wannan fa yan uwa, shi sa nake gaya muku waɗanda za a ce an halicci annabi dan kaza suna ta ja, ba su karatun ba.
Gaskiya ne shi.
Ni yanzu na taɓa gaya muku, idan malami na yi littafi na ɗauka na ga littafin ya samu kuskure sai in ajiye shi, ba zan ma bayaninsa ba.
Na'am.
To ai na ga kuskuren ciki sai in shiru da bakina. To duk waɗancan littattafan na manyan malaman baya wanda suka yi, wani ya shekara 500 da littafinsa, wani ya shekara 700, wani ya shekara 800.
Na'am.
Kai na yanzu ɗan shekara 80 zuwa 100 ka zo kana bincike wannan littafin ma bai ma ba. Wani ilimi kake da shi? Me ka sani akan annabi? Ba abin da ka sani.
Gaskiya ne shi.
Shi sa Allah subhanahu wata'ala na gaya muku, da Allah ya kira Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, ka gane ba su shida kenan ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai Allah ya fitar da Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu.
Na'am.
Na taɓa gaya muku, amma wannan da zan gaya muku ba irin wancan ba ne.
Mm. Hauka tafi.
Na'am.
Allah da itashi wa'annan in na gaya muku Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu a annabawa a ɗan adam na gama magana.
Mm.
Na'am.
Saka da alkhairi.
Na tattare kowa.
Mm.
In na ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, na ce Maliku, Durwana a mala'iku an gama.
Na'am. Gaskiya.
Ba saboda wa'annan kaf a cikin halitta Allah.
Na'am.
Ba mu yadda ba? Yanzu dan an ce mala'ika Jibril jagoran mala'iku ne.
Gaskiya ne.
A wajen me? A wajen daraja.
Gaskiya ne.
Amma akwai mala'ikan da zai ɗauke shi a hannu haka. A hannu haka zai ɗauke shi.
Saka da alkhairi.
Wallahi.
Na'am.
Amma a gun daraja fa ba ka masa.
Na'am.
Gaskiya ne.
To me wani abun daga hankali? Ba mu yadda ba mu? Mun yadda mu al'umma annaba ba ma ja. Da an ce Allah ya girmama bawansa kan sai mu ce alhamdulillah.
Saka da
Allah mun yadda mun sallama ba ma ja da kai.
cika kare annabi.
To su wayannan duk ja suke da Allah.
Na'am.
Allah ya ce Jibrilu duniya da abu tsaya ka jima'a maimaita ma
Hauka tafi.
Na'am.
wani gun.
Mm.
Allah ya ce Jibrilu na rantse da zatina.
Na'am.
Duniya da abin da ke cikinta ba abin da za ta yi min. Ni fa ba su zan yi ba ni za su bi ba. Ka tsaya ka ji maganan nan. Allah ce ni zan ba su, ba ni bayina za su ba, na buƙatar komai a gun bayina.
Ah. Na'am.
Ni zan bai bayin yanda na ƙirƙire su, na sarrafa su. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Allah ya yi ma wancan abun da lissafa tun daga kan kanka Allah ya zuba ma ƙwaƙwalwa. An gane? Ya zuba ma gani da ji da magana. Ya sa ma ƙirji, ita sa ma zuciya, ima hannu, ima kafa, ima farji, ima mazaunai. I ƙirƙiro bacci isaka maka. Da ka ji kana je ka je kai kwance ka. Kuma ba mai iya tada kai tab halitta sai shi. Da an taɓa kana tashi Allah sai ya dama da ranka. Shi wannan hikimas. Ka fahimci da ai ba bacci Allah ya ƙirƙiro shi isaka mana. Dan me? Dan mu ji daɗi.
Gaskiya ne.
Waje annan laila libasa waje annan nahara.
Libasa.
Masha.
Haka Allah ya ce.
Muhammad
Waje annan laila libasa, Allah ce muka sanya dare lokacin libasan ba na tufafi ba ne. Lokacin da za ku shiga gida libasan ku nutsu da iyalanku ku rufe ƙofar ku baccin ku ku huta kuma
Na'am.
Na'am.
kun gama zirga zirgar ku. Waje annan nahara muka sanya yini lokacin da za ku fita ku nemi abinci.
Ma'asha.
Na'am.
Kowa Allah ya bashi.
Na'am.
Bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci.
Na'am.
Ka fahimci wannan maganar?
Na'am Shehu.
Ka san dalili?
Baka tafi.
Tsaya ka ji.
Mm.
Kai ba mutum ba ne? Za ka je ka nema, ka cika ƙoshi.
Na'am.
To tsuntsun da ba mai bashi a daji wa yake bashi abinci?
Allah.
Kuma ba ka fi ƙoshi ba.
Saka da lafiya.
Wallahi fita ba haka ba ne?
Allah. Gaskiya ne.
Ya fita i nema i bubbuga Allah ce ga abincinka. Kai ga naka da muka yi maka. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Dabbobin daji wa yake ba su abinci? Allah ne.
Allah.
Na teku wa yake ba su abinci?
Allah.
Allah ne. Duk ya san da zaman su dan ya nuna buwayarsa sai halittin ratata. Amma da zai tattara kaf halitta ya ce ku zo min da sauro.
Wallahi ba mai fasahas.
Babu.
Na'am.
Kai ya sauro dai ka gan shi dai dan gutsili da shi, ko ba haka ba, ya tashi kai ma fifiken ya sauka inda yake so, kai ma zuciyar da isan nan zai sauka. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai masa dan bakin nan dan tsit mai firgita mutane.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi to duk ya tashi hankalin duniya. Ai Allah yana sane sauran dan abin da isa ya nuna ma ga dan gutsulin abu fa.
Gaskiya.
Dan gutsili in yi diramma a waje zai iya sama miki, kuma zai iya sama cuta, saboda duk wata cuta zai iya ci shi ko ba ta cutar da shi, amma zai iya zuba ma izu ko kuma ya kai wancan ma. Ka gane dan bakin, kaga dan bakinsa kuwa
Allah ya saka da
saboda Allah. Amma inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha, fa amma allazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma allazina kafaru fa ya'lamuna fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala yudillu bihi kaseeran wa ma yudillu bihi.
Wa yahdi bihi illa
Haka Qur'ani ya gaya mana. To billahi allazi abin da yake faruwa yanzu kenan.
Na'am.
Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uratan fa ma fawqaha. Allah baya jin buga misali daidai da sauro ko sama da sauro kamar kuda.
Na'am.
Amma alladhina amanu, wanda suka imani, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, sun ga kai wannan gaskiya Allah ce.
Na'am. Gaskiya.
Idan annabawa da mala'iku da mutane da aljanu an taru ba mai iya halittar sauran.
Gaskiya.
Ka yi shi kai maka kayan ciki da abin da zai zuba a cikin, da inda zai ji bacci je kwanta, da tashin ta zaka i tashi fi ikoma can ikoma nan, ka san abincin sauran. Ko akwai mai?
Babu.
To mai Allah nan da yayi wannan abin in yi zaɓa ba za ka ba mu ba.
Dole.
Wannan sauran da kake ba zaɓa sai ba, zaɓa ce ai, amma za ka so ai ka sauro? Eh, amma alladhina kafaru, suka kafirce, fa yaqulu, zaka suna cewa ma za arada Allah bi hadha mathala.
Gaskiya na shi.
Wai me Allah yake nufi da wannan misalin? Mu ba mu gane ba.
Na'am.
Allah ce ay yudullu bihi kasira wa yahdi bihi kasira wa ma yudullu bihi.
Illa al-fas.
Allah ya ce kaji yanda suke cewa me Allah yake nufi da wannan misalin, ba mai halitta kamar sauro ko kuda. Allah ce da yawa muke batawa da wannan misalin muka yi akan bayan mu.
Na'am.
Da yawa muke shidewa, amma ba kowa ne yake bata da misalin Allah ba sai fasiki, sai dan wuta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
In Allah buga ma misali ce Annabi Muhammadu haske ne, an gane,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
mai ƙwaƙwalwa mai kyau shi zai gane karatu.
Dan Allah.
Haka yake.
Wanda bai gane ba sai ya ce me Allah yake nufi, ya ne haske? Ai shi ne jan da suke ai.
Gaskiya ne.
Kare.
Mu duk ba gashi mun gani ba, mu a rubuce muka gani,
Na'am.
Allah ta mutu.
Gaskiya ne shi.
ba a baki muke faɗa ba.
Eh, a karatu ga hujja.
An gane ai.
Na'am.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ke cewa da su Jibrilu, ice kaf halitta ta ba ni za ta bi ba, ni Allah al-azizu ne, mabuwayi ne,
Gaskiya ne. Na'am.
Na'am.
Allah.
kuma ya ce ni ne ar-rahman, ni mai bayarwa ne, mai kyauta ne ni, ba wani bawa da ya sai ɗauko abiban ni Allah babu shi.
Na'am. Na'am.
Eh.
Amma Allah sai ya ce ba ni kaza. A tsarin tauhidi na siffarsa. Ka gane abin da ake nufi? Annabi Muhammadu ya faɗa a hadisul qudsi,
Sallallahu alaihi.
Na'am.
Allah ya ce ba ina jin yunwa, bawa baka ban abinci ba. To ka ji maganan nan.
Saka da.
To Allah yana jin yunwa, ya za yi? Baka ban abinci ba. Ya rabi, ya za a baka abinci, kai ne ubangijin halitta? Ya ce da ka baiwa na abincin da ka tar da shi a gona.
Na'am.
Shikenan sai ka rikita mana karatu ka ce wancan karatun da aka yi an ce Allah yana jin yunwa.
Ko ka tafi.
Kaga kenan abun fahimta ne.
Na'am.
Allah zai ce ina jin kishirwa, ba na baka sha da ni ba. Ya rabi, ya zan shayar da kai? Ce ah, bawa na wane ya kwana yana jin kishirwa, da ka bashi ya sha, da ka samu ruwan a gona.
Na'am.
Bawa na wane ba shi da lafiya, baka duba shi ba, da ka je ka duba shi da ka same ni a gunsa.
Na'am.
Kana zuwa in wajabta ma aljanna. Ka ji maganar nan. Bawa na wane tsirara yake tafiya, baka ba shi kayan da ka ba shi kayan yasa da ni Allah ka samu kayan a gona.
Na'am.
Haka hadisin ya faɗa a bakin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk malaman sun san wannan karatu, sai ka zo ka rikita karatu ka ce ai ba haka ya ke nufi
wasallam. A karatu ga hujja.
Allah ya saka da alkhairi.
ba ka ba ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
To shi yasa kullum mu abin da muke so Allah subhanahu wataala dan ya ce ya kirkiro halitta dan kaza. Yanzu misali saniya dan wa Allah ya ta?
Dan mu ci, mu yanka mu samu lada, mu feɗe a wajen soyawar muna ci muna dangwala gishiri.
Na'am.
Allah yana cewa in sun ji daɗi ku ba su lada 10. Billahi lazi da ka ɗau yanka ɗaya ka sa kana tauna kana jin daɗi, gishirin nan yana ratsa ka, sai Allah ce ku rubuta man lada 10.
Na'am. Tsara lafiya.
Ba saniya ba ce kai kalice ta, amma Allah ce dan kai muka yi ta.
Na'am. Mun gode.
Kuma ka danne mu baiwa fa, ka ɗau wuƙa ka dadira mata. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Nan ma sai ce wal hidda adukum shafaratu, ɗayanku iwasa wuƙas liyare zabihatu, dan abun yankan ya huta.
Na'am. Na'am.
Da kayanka ɗaya biyu, in kai goga ɗaya lada 5, in ka dawo lada 5, in ka koma lada 5, in ka dawo lada 5, an gama.
Na'am. Na'am.
Ba so kai ta dadir dadir, shi abun yankan yana jin wahala.
Na'am.
Bawan Allah ne, amma Allah ce na yadda ka yanka shi ka ci.
Na'am.
Saka da alkhairi.
Kai ba a yadda a yanka ka ba.
Mun gode.
Kai wani irin mutum ne kai, dan an ce Allah ya halicci abu dan wani kaza, ba ka da kwakwalwar da zaka buɗe karatunka, sai ka tattare shi kawai akan annabi.
Gaskiya.
Rago dan wa Allah ya shi?
Dan mu.
Dan mu mu ci.
Gaskiya ne shi.
Akuya fa?
Dan mu ne.
Eh, kaji fa?
Dan mu ne. Dan mu ne shi.
Ba dan mu ba ne?
Na'am.
Dan mu ne shi.
Tale-tale ɗawus fa? Duk dan mu yanka mu ci.
Dan mu ne. Gaskiya ne.
Ka yanka ka ci a baka lada, kuma i shiga cikinka Allah i barkaɗa maka shi, ka fitar da wani, wani i zauna.
Ai.
Allah ya ce kuma zuba wani. Nawa ka bai Allah? Dan kai Allah i wannan abun.
Mun gode.
Allah ya ce Jibrilu, kaf halittar duniya ban kirkire ta dan ta amfanar da ni ba sai dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai gashi an yi wancan dan kai, baka musawa da ba. To za ka Musa?
Na'am.
In ka Musa sai a ce me yasa kake ci?
Gaskiya ne shi.
To ƴan uwa, karatu buɗe shi ake.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Kullum abin da nake cewa da bayan Allah, a daina tuntuɓe.
Gaskiya ne.
A ce tuntuɓe sai ka zo kan annabi. Duk waɗannan da suke abin ni wallahi ɗaukar su da nake ko wallahi ba su da karatu.
Gaskiya ne shi.
Ai in baka da karatu akan annabi, ai kai jahili ne ai.
Na'am.
Gaskiya ne.
Jahilin ma fitik.
Na'am.
Gaskiya yake jagora.
To kai yanzu ko babanka aka ce ka gano illarsa ka isa gano?
Babu.
A mutumin da ya tara kuɗi ya auri babanka.
Na'am.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
In ɗan halal ne kai kaga illarsa.
Babu.
Ko na gani?
Babu.
Ai sai dai girmama tsakaninku da shi.
Na'am.
Mahaifina alhamdulillah, ga uwata ga ubana, ba aini ɗan zina ba.
Na'am.
Allah na gode.
Na'am.
Iyayena masu alfarma ne, masu daraja ne, masu albarka ne.
Gaskiya ne.
Allah ma a Qur'ani sace wa qadara rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini imma yablughanna indaka kibar ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa kafir lahuma janaha min adh-dhilli wa qul rabbi arhamhuma min ar-rahmati kama rabbayani arhamhuma min ar-rahmati.
Illa iyyahu. Ihsana. Karima. Sabila. Na'am.
Qur'ani ya ce ba Allah kai jin kansu daga cikin rahaman nan taka kama rabbayani, kamar inda suka rene ni sagira, ina ɗan cikin ina ciki har suka fito da ni duniya.
Na'am. Na'am. Na'am.
In baka yi wannan baka ba Allah ba iyayenka ba ne su suka kirkire ka, amma Allah ce suna da alfarma a gunka, suna da martaba a gunka, suna da daraja a gunka.
Na'am. Gaskiya. Dole. Dole.
Alfarman ma in ka ci su ci, kar ka sha sai sun sha, kar ka canza ka sai ka canza musu.
Dole. Dole. Dole.
Ka ji fa.
Na'am.
To annabi Muhammadu, wannan iyayen naka da Allah ya maka shedi, shi ya fi su.
Sallallahu alaihi. Na'am. Manzon Allah.
Ba ma ratan ma ba kaɗan bace.
Annabi Muhammad.
To Allah gafarta malam, ko su ka kalle su kai musu wata magana
Babu.
Na.
saboda ko illa ka gani ka zo ka bar illar su.
Babu.
Sai babana Allah idan sa duk kwantsa, zaka iya faɗa?
Na'am.
Ka zo ka tara mutane ka ci kai wallahi jiya babana idan duk kwantsa duk sai ruwa yake yi, abun ma ba can gani, ni da na sani ma da bai haife ni ba. Kamar haka ne ai, duk wanda ya kalli annabi Muhammadu ya gaya man maganar da bata kamata ba, kamar tari ubansa ne mahaifi ya ce ai kaza, illata uban ya kuma illata uban,
Na'am.
Gaskiya.
tare da Allah ce shine silar zuwanka duniya.
Haka yake.
To Allah ya ce da su Jibrilu, kaf duniya da abin da ke cikinta, ka san komai a cikinta?
Na'am. Na'am.
Kirga mu mutanen duniya, Allah bai kirkire su don su amfanar da shi ba sai dan daraja annabi Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiri annaba 100,000 da 20,000 da 4,000 ba don su amfanar da shi Allah.
Sai dan daraja Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiri manzanni 312 ba dan su amfanar da shi Allah.
Na'am.
A ce ga wani abu da suka mai ya karu babu shi sai dan daraja Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga kan Adam ake wa ɗaya ɗaya har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa da za a haifa. Duk Allah bai halicce mu don mu amfanar da Allah ba. Me za mu bashi mu biya shi?
Babu.
Babu.
Me za mu yi masa Allah ya ƙaru?
Babu.
Babu.
Na.
Me za mu yi masa Allah ya amfana?
Babu.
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 Me za mu yi masa Allah ya ragu?
Babu. Babu.
Me za mu yi masa Allah ya cutu?
Babu.
Babu.
Ba kai.
Babu wallahi.
To kai ba ka da tunani?
Lafiya ka fice.
Babu.
Haba malam,
Karatu ga hujja.
Gaskiya ne.
Allah sai dan daraja Annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi
ya kirkiro mu kawai.
alaihi wasallam.
Yasa da Allah ta sai ce zan ma aiki kuma za ku yi masa.
Na'am.
Kaga wannan kalmar,
Na'am.
Mun gode.
wannan kalmar da Allah ya gaya manzo Allah, da
Na'am.
Sallallahu alaihi Na'am.
mutum yana da fasaha, yana da basira, billahi lazi ko babana ne kai ka zo min da sabanin wannan sai na rabu da kai.
Na'am.
Gaskiya
Sai.
Ah yo, ai wancan annabin da Allah shi da kansa, Allah da yake kirkiro bayi, kowa Allah yake wa shi kuma ine wa annabi. To kai wace irin basira ne da kai?
Sallallahu alaihi Gaskiya.
Eh, haba malam,
Na'am.
ne.
Lafiya ka mishi.
Allah bai kirkiro aljanu ba kaf dan su amfanar da shi.
Na'am.
Ko akwai?
Na'am.
Ba me za su yi masa?
Babu.
Oh.
Sai dai i ba su ci, ya ba su sha, ya ba su ƴaƴa, ya ba su gun kwanciya, ya ba su cuta, ya ba su lafiya.
Na'am.
Ba shi ke musu ba?
Na'am.
In yayi su suka ƙaru ko shi?
Su suka
Su suka ƙaru. To Allah bai musu haka ba sai dan daraja Annabi Muhammadu.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Halittar ba da Allah ya musu dan daraja Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaf bishiyoyin duniya dan wa Allah ya su?
Na'am.
Dan mu. Mu ɗebi ƴaƴansu mu ci, mu sari itacensu, mu zo mu ƙona, mu gini da shi.
Gaskiya. Na'am.
A'a, kai ɗan adam, wai ya fi ka take ne?
Mun gode. Allah ƙara lafiya.
Ko ba gano ba ne? Bishiyoyin duniya kaf Allah bai shi dan shi ba kansa, dan ya ƙaru da su. A'a, sai ƴaƴan adam ice dan kurai.
Gaskiya.
Wanda wa yake ci? Allah ne yake cinta?
Na.
A misali tambaya ne, ba mu ke ci ba?
Gaskiya.
Tufafa, inifi fa, dabino fa, ruman fa, sauran tarkacen abubuwa fa, shinkafa, gero, masara, dawa, alkama, acca,
Mu ne. Mu ne. Mu ne. Mu ne. Mu ne. Dukkan mu ne.
Wallahi duk
ba muke ci ba?
Gaskiya.
Allah ya yi su ne dan kansa.
Na.
ina
Ina kwakwalwarka take?
Gaskiya.
saka da
Allah ya yi su dan kai ɗan adam.
Sai karatu ga hujja.
gaskiya ne shi.
Kuma dan ya ce yayi abu dan Annabi Muhammad ka rinka musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bayinsa ne fa, bayinsa ne ya gaya mana Qur'ani wa'annan kayan abincin, amma ya ce bai yi dan shi ba.
Gaskiya. Na'am.
Yana ci ne?
Na.
Yana sha?
Na.
Yana jin yunwa?
Na.
Ina jin kishirwa? Sai ya ce to dan kai na yi.
Na. Mun gode.
Nema baki ka ci ka ƙoshi.
Gaskiya lillah.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To kullum so ake malami i buɗe karatu, kan ki tsuke shi gu ɗaya buni buni wane da ya tashi magana annabi ba yi da kaza, an ce kaza, sai da wannan zai dar.
Na'am.
A'a, kai baka da wata magana, baka iya karatu ba.
Tsare mu. Na'am.
Haba malam, billahi lazi ba dan darajar wasu da Allah yake kallo ba da tuni har gitsa mu.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am. Lafiya ka
Allah duk wa'annan kayan kaf sha'awar da mu yayi,
Gaskiya ne shi.
mun gode.
mu ɗauki abas mai kayan sawa, mu tsire su, mu suturce tsiracin mu. Ba bishiyoyi ne suke yi ba?
Gaskiya.
Daga sama ake kama da kayan?
Na.
Ba sarrafa su ake ba?
Gaskiya ne shi.
To Allah ya yi fa dan mu. Allah gafarta malam.
Mun gode.
Duk abin da ka gani ina yau a duniya Allah bai kirkire shi dan ya amfanar da shi Allah ba.
Gaskiya.
A'a, sai dan mu ƴaƴan Adam Allah ya yi.
Mun gode.
Sai ce amma ban kirkiri wannan abun ba sai dan Habibi Rasulullahi.
Sallallahu
Zan nuna muku darajarsa, an nuna muku albarkarsa, an nuna muku ɗaukakarsa, har koma sai ce ku bi ni ku bi shi.
alaihi wasallam. Ya Muhammad.
To wannan Allah ima wannan, ni ina gaya muku wannan magana.
Na'am.
Kaga wannan waɗi Allah waɗi Rasula din ba dan a Qur'ani ta zo ba.
Na'am.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Na rantse da Allah sai an rigima akan ta.
Gaskiya ne shi.
To Allah dai ta ce waɗi Allah waɗi Rasula.
Dole.
Bayina kaf halitta fa, wai ba wai da mu ake mutane ba,
Na'am.
Na'am.
har mala'iku,
La ilaha illallah.
Sai.
ka gane, har annabawa, har manzanni, har manzannin mala'iku, har manzannin annaba gaba ɗaya, da mu ƴaƴan Adam, da dabbobi, bishiyoyi, sama da ƙasa, duk tarkacen Allah in ya ce wa ɗiwun ku bi ni, wa ɗiwun ku ba Annabi Muhammadu.
Na'am. Sai. Na'am. Na'am. Ya ka
La ilaha illallah.
sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda iganganci a wannan ayaki bin wancan annabin, To dama wuta ce mako masa.
Kowai, kowai.
To shi yasa muke cewa ka buɗe karatun. In ka zo wani karatun ba laga duk wannan karatun da ake mu ni Allah na tuba.
Allah ƙara lafiya.
Shi yasa na ce ni ɗan karatun da na ciki tokali ne.
Allah ƙara lafiya.
Sai albarka. Ka san albarkar karatu ita ce karatu.
Na'am.
Karatun da zan janyo iyaye na zagi, mata na zagi, abokai na zagi, maƙota na zagi, malaman da su karantar da ni a zage su, ba mu da zaman lafiya, ba mu da kwanciyar hankali.
Na'am. Na'am.
Me an bani wannan karatu?
Babu.
Billahi lazi da yi wannan karatun na rantse da Allah kwala Allah ya kashe ni.
Gaskiya.
In yi dai abin da zan raba kan al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ƙwara kada Allah ka bar rayuwata.
Na'am.
Me amfanin ta wannan rayuwa? Ka zo ka faɗi abin da kai ba za ka kwanta lafiya ba.
Gaskiya.
Matanka ba lafiya, ‘ya'yanka ba lafiya, iyayenka ba lafiya, abokanka, maƙotanka ma ba lafiya.
Na'am.
Me amfanin wannan karatu?
Babu.
Haka da Allah wannan ba karatu ba ne. Mu karatu da muka sani, kai karatu yanzu duk waɗannan malaman na baya su Imamu na Maliki.
Na'am.
Ka taɓa ji an faɗo wata magana akan su?
Ina.
Babu.
Kowa san su ike yi.
Gaskiya ne.
Imamu na Shafi'i, ka taɓa ji an faɗo wani abu? Kowa san su ike yi. Imamu na Ahmad bin Hanbali, ka taɓa ji kowa san su ike yi.
Na'am.
Imamu na Abu Hanifa, kowa san su ike yi. Ba ka ba ne?
Na'am.
Gaskiya ne.
Ba sai ku na yanzu. Muna zaune lafiya. Duk to wallahi Kano manyan dakarun malaman da suke cikin taɓoye suna zaune lafiya su ne mata addu'a.
Na'am.
Ka gane? Amma ƙarshen mu'amala me yake janyo wannan matsalar? Eh?
Gaskiya ne.
Me yake ba wannan ba ne?
Gaskiya ne.
Har a tashi ana wanta da kai baya ana to ni wallahi shi yasa na ba da shawara.
Na'am.
Na'am.
Inda muke Kano lafiya birninta da ƙauyenta.
Na'am.
Ba wani wanda zai zo ta mana da hankali.
Sai.
Mu kwantar da hankalinmu ba lalle mu zo mu ji ma karatunka ba.
Gaskiya.
Mun san dai nasi abin da ya nuna in ka faɗi kalma akan annabi mara kyau manyan shugabannin musulmi suna ji a taro a same ka a ce to hukuncin ka fa kisa ne.
Na'am.
Ko a kashe ka ko kuma a ƙyale su shugabannin da Allah ga kunan ga Allahu.
Shi kenan.
Don shi ne magana ai dama ai.
Sai wuce she.
Magana za ai ba sama da wannan.
Na'am.
Shi da karatu ai dama ai.
Gaskiya ne.
Wanda yake da haƙi a kansa ya ɗau hukunci a ka su malamai ba suna ji ba?
Gaskiya.
Duk badakalar da ake suna ji.
Gaskiya.
Ba suna ji ba?
Gaskiya ne.
Ai akwai karatun da ko da shi ba a ce ka yi shi ba. Yanzu akwai karatun in na fito muku da sifofin Allah billahi sai na hargitsa kowa.
La ilaha illallah.
In fito in ce kai ku zo ga yanda Allah yake. Na rantse da Allah kai ba zai ɗauka ba.
La lafiya.
La
Na taɓa yi?
Duba.
Ba.
To don me zan yi?
Gaskiya ne.
Na san ba zai amfanar da wasu ba, kwakwalwarsu ba ta riƙe ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
To me amfani da wannan karatun?
Babu.
Kawai shikenan kuma sai yanzu abin da zan tada hankalin al'umma hankalinsu a kwance. Unguwa a zo a hargitsa ta, jiha a hargitsa ta, ƙarshe ma ƙasa ta zo ta ɗauka. Muna arna ma ba ma faɗa da su.
Gaskiya ne.
To zaman lafiya ake.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To Allah subhanahu wata'ala duk wani abu da ya shafi duniya Allah bai yi shi ba dan kansa da kansa. A dan bayi yayi.
Gaskiya.
Bisa Allah ce mala'ikuna ma ba sa ci ba sa sha, ba sa bacci, ba sa sabawa.
La ilaha illallah. Sai.
Na'am.
Dan kai dan adam kanka ce ai duk kayan ma mala'iku za su iya cinyewa. Sai Allah ce a ba sa ci.
Na'am.
Gaskiya.
Abincinsu subhanallahi, abin shan su la ilaha illallah. Aka ce abincin su la ilaha illallah, abin shan su subhanallahi. Har yanzu haka mala'iku suke.
Lafiya ce.
Na'am.
Ba sa bacci, ba sa gyangyaɗi.
Na'am.
Allah ya halicce su aka suke.
Gaskiya ne.
Kuma in ibada kake tunanin kai malami ne, wa'incan mala'ikun dakaru a fada Allah, billahi lazi akwai wanda tun ba duniya Allah ya kirkire su a tsaye suke kawai suna tasbihi.
Na'am. La ilaha illallah.
Wasu a ruku'i suke, wasu a sujada, wasu a zaman tayya suke.
Na'am.
Shikenan abin da Allah ya ba su. Daka daka.
Lafiya.
Na gaya ma mala'ika ruhuhu
Na'am.
adadin kayuwansa.
Na'am.
Ka ji ba?
Gaskiya ne.
Billahi azimu ka aguna ka taɓa jin sunan wannan mala'ika.
Ga karatu ga hujja.
Gaskiya ne shi.
To mu in mun gani faɗa miki.
Gaskiya ne.
Billahi azimu adadin kawunansa adadin su fa ba fuska da bakin ban taɓa gaya muku bakin ba.
Na'am.
Na'am.
Gaskiya ne.
Adadin kawunan kawai sun kai adadin mutanen duniya farko da ƙarshe su bakwai.
Na'am.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
To dan Allah kalli. Yanzu wannan mala'ikan kawai bai sha Allah ba?
La ilaha.
To Allah baya son buƙatar, baya shi da buƙata akan ibada dan wannan mala'ikan ya karar da shi.
La ilaha.
Kawai halittarsa ya dan ya nuna ikonsa. Kar ka zo kana wani tunkawo kai malami ne kai ibada waje ibada kai.
Ƙara lafiya.
Ga dakka dakkan mala'iku can agun Allah masu ibada. Ka tsaya Ka canja karatu ka tafi da annabi lafiya.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne mafitarka.
Na'am.
Duk saɓon da kai wa Allah, duk ko duk inda aka taka a duniya, kaga in kai caca haramun ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Innamal khamru wal maisaru wal azlamu ko
Wani masu. Na'am.
Na'am.
rijisin min amali ce fajita nubuhu.
Duka.
To sai kai cacas, ka gane, ka sha giya, kai zina, kai luwaɗi, kai sata, ka daki mutum misali, ka fahimci wannan, ka zo kai duk abubuwan da bai kamata ba ka zo kai shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali kai sallah ba a lokacinta ba, azumi ka ɗan yi cuku-cuku ka ci abinci.
Ƙara lafiya.
Wallahi ko ina gaya ma gaskiya ne ai.
Gaskiya ne.
Ka gane, ka zo a wajen aikin haji ka ki wani, kai ka bar wani wannan in baka cika su ba su ba, ka gane, wajen zakka ka yankwane wani, ka fahimci wannan, dan iyaye ka sassaba musu ka zo ka dan tutuba, ka fahimci wannan, makota ka dan saba ka zo ka dan tutuba, haƙƙin zumunci kalli girman sa ka saba Allah ka dan tutuba, duk wani saban da kai wa Allah kaf, ko duk inda aka taka a duniya zunubin ka ne, billahi allazi la ilaha illa akwai tuba.
Na'am. Na'am. La ilaha. Gaskiya duka hujja.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Gaskiya ne.
Za ka tuba Allah ya karɓe ka.
Na'am.
Eh.
Amma ni dai a ɗan karatun cikin cokal da nake gaya muku, ban taɓa ganin wani wanda ita ka ƙadarin Annabi Muhammadu Allah ya ƙyale shi ba.
Allah ya Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani.
Allah zai ce da annabi ko ka ƙyale ni ban ƙyale haƙina akan ka ba.
Gaskiya.
To me wannan matsayin ya za ka yi da shi?
Ko ka tafi.
To yasa ƴan uwa ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale.
Na'am.
Ku kiyaye da wannan magana.
Gaskiya haka. Na'am, mun gode.
Ba a taɓa shi Allah ya ƙyale. Bai taɓa shi ɗin gashi ga Allah ku zura ido.
Gaskiya.
Wallahi ku ga wani hukunci Allah zai ɗauka.
Gaskiya ne.
Da cikin yaya.
Duk wani fitinanne, duk wani kangararre, duk wani fanɗararre, duk wani mushriki, duk wani kafiri, duk wani ɗan ta'adda
Na'am. Na'am.
Na'am.
an yi a baya kafin kai.
Gaskiya.
Ka ƙara.
Duk wani annabi, duk wani manzo, duk wani mursali, duk wani wali, duk wani qaba'u nujaba'u sayyar fil ard amdu.
Na'am.
Na'am.
A gawasu a kadabu duk an yi su.
A karatu ga hujja.
An yi su a baya.
Sai
Ka ƙara.
Suna ina yau?
babu.
To kai ma haka wata ran zaka zama.
Haka yake.
Saka da alkhairi.
To ka gyara kanka mana.
Na'am.
Ka gyara kanka man.
Haka muke ce.
Ƙara.
Ka riƙe ƙadarin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka samu daraja a duniya, ka samu daraja a lahira.
Sai.
Duk wannan sabon da na gaya maka, ai Allah sai ce qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim la taqnatu
Min rahmatillah.
Alhamdulillah.
inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim.
Sai.
Duk duniya ba mai tada wannan ayat.
Na'am.
Na'am.
Babu.
Allah ce zan iya gafara zunubin gaba ɗaya. Wa zai ce Allah dan me zaka yi?
Babu.
Ko ana tambayar sa?
Ina.
La yasalu amma yaf'alu wa hum yasaluna. Haka Qur'ani gaya mana.
A karatu ga
La yasalu ba a tambayar Allah amma ya faru abin da ya aikata, wa hum yasaluna.
sai. Na'am.
Duk bayi ko Allah zai tambaye su, amma bar da shi Allah.
Na'am.
To wani mai tsaurin ido ne ce da Allah ya kai haka za.
Sai. Ina.
Allah ƙara lafiya.
To malaman ka karatun mu, to wannan kwana zan yi.
Sai ya. Na'am.
Na'am.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
An ce lokaci yayi.
Na'am.
To za mu kwana, amma in mun tashi
Na'am.
Na'am.
za mu tashi akan wannan. Ka ji darajar da Allah iyo annabi Muhammadu tun daga nan duniya kaf abin da yake duniya Allah bai halicce shi dan kansa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Sai ce na yi dan kadarin Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na rantse da Allah duk abin nan da ake gaya annabi a gaya maka komai ba.
wasallam. Sai ya.
Sai an je gaban Allah din amiran alkiyama, sannan zaka san annabi annabi.
La ilaha illallah. Sai.
Ka san manzon Allah Rasulullahi.
Sallallahu
To ana ake sanin sa. A nan ko ka zo kai ta abin da ka ga dama.
alaihi
In kana tunanin za ka hargitsa mu ba za ka hargitsa mu ba.
wasallam.
Na'am.
Ai mun gama da kai tun da muka karance shi. Tun da muka karance annabi ai tun muka kulle
Gaskiya ne.
An gama.
mun kulle babunka.
Na'am.
Shi sa ni ina kira ga masoya annabi Muhammadu.
Na'am.
Ba ku ba wani tada hankali. Ba wani hargitsi. An gane abin da za mu sa a gaba gano kadari daraja martaba ta annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mi ta faɗata.
Na'am.
A hasiduhu mut inna ashaka an kabi fa ha huwa fi dunya fi dini sayyidu. Shikenan mun tsaya iya nan.
Na'am. Mun gode.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa Allah ka ba mu da Annabi Muhammadu.
Amin. Na'am. Na'am.
In ka ba mu da Annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa. To kana da Annabi ai ka gama da komai. Mai salati ga Annabi.
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.